Dalilin da ya sa ka ji na ambaci waɗannan kalaman cikin wakan, ina ce, kyauta kike ko yaushe, kuɗi, gida har mota, har kujerorin hajji kike rabawa mutane domin su je su ziyara gurin Rasulallah.
Har kujerorin hajji kike rabawa mutane domin su je su ziyara gurin Rasulallah.
To wannan kalaman da ka ji na faɗa, Ɗaha Rasulallah, mai san ka ba zai taɓe ba.
Masu kallo, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a wannan shirin na matasarmu a yau. Shirin matasarmu a yau shiri ne da yake zakulo wasu daga cikin matasa masu fasaha da baiwa a fannoni daban-daban domin tattauna da su game da fasahar nasu. Burin shirin ƙarfafa musu gwiwa akan waɗannan baiwa da fasahar da Allah ya ba su. Sunana Zayyad Ismail daga wannan kafa ta Zich Online TV. A yau ko ina fatan za ku kasance da ni domin kallon wani matashin na gayyato muku a cikin wannan. To a masu kallo, waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Yau ina tare da
Na'am, sunana Umar Hassan, wanda aka fi sani da Alhajin Fada.
To Malam Umar Alhajin Fada, barkanka da shigowa wannan shirin na matasar mu a yau.
Yawwa, barka da malam.
Kamar wani irin fasaha ko baiwa Allah ya baka?
Eh, alhamdulillah, ni Allah ya bani baiwa ko in ce fasaha ta fannin yin bege na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Zuwa yanzu akwai wasu begen da kai wanda zaka iya taɓawa masu kallo saboda tabbatar da cewa lallai wannan ita ce fasaha da Allah ya baka?
Eh, lallai na yi waƙoƙi da dama ta fannin yare na Hausa da kuma Fulatanci. Na gauraya su gaba ɗaya dai, ina yi kowane harshe.
To a taɓawa masu kallo ɗaya daga cikin baitin ka mana saboda tabbatar da cewa lallai Alhajin Fada mawaƙi ne ko kuma mai bege ne.
Na'am, to insha Allah. Ɗaha Rasulallah, mai san ka ba zai taɓe ba. Na riƙe ƙaunarka a zuci ba zan daina ba. Wani waƙa da na yi wanda take cewa, sadauki sha baituka, kai ne namijin ƙwarai ba a iya gane ka ba.
Sadauki sha baituka, kai ne namijin ƙwarai ba a iya gane ka ba. Sadauki sha baituka, kai ne namijin ƙwarai.
Mai wahadani ya zarce wanda mara faɗuwa, yaya kake ban ji ba, sarki mai bada ba, na shaida la sharika laka ba zan canzu ba. To kaga kaman wannan?
Masu kallo, kun dai ji wannan fasaha da shi wannan bawan Allah matashi Umar wadda ke nan birnin Yola ya taɓa mana kaɗan daga cikin fasahar da. To Alhajin Fada, akwai wata waƙar da kai mai salon bege.
Na'am.
Amma a ɓangare ɗaya kuma yabo ne ga wurin wata baiwar Allah.
Na'am.
Ya karaɗe kafar sada zumunta da kuma sauran sassa a nan jihar Adamawa da wajenta.
Gaskiya ne.
A wadda kai wata baiwar Allah Sayyada Farida.
Na'am.
A ko za ka taɓa mana wannan baitin alabashi kamun nan mu dawo mu yi tambaya game da me yasa kai wannan waƙa?
Na'am. Eh, lallai zan iya taɓa ma baitin. Insha Allah. Yau tambura zan doka wa Sayyada Farida mai san ma'aikin Allah, labbaiki ‘yar gata.
Yau tambura zan doka wa Sayyada Farida mai san ma'aikin Allah, sannun ki yar gata. Yau tambura zan doka wa Sayyada Farida mai san ma'aikin Allah, sannun ki yar gata. Yau tambura zan doka wa Sayyada.
Fada. To masu kallo, kuna bibiyan mu ne daga wannan shirin na matasar mu a yau, yadda muke tattaunawa da wani matashi mai fasihi da ke nan Yola, mai waƙoƙin bege na yabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wadda ko ya sauya ice ko ya yi wata waƙa mai suna Sayyada Farida. Bari mu ji alabashi menene ya bawa Alhajin Fada dama ko kuma sha'awan ya ga ya rera wannan baiwar Allah waƙa. Alhajin Fada, tambaya a gare ka.
To alhamdulillahi, lallai ka yi tambaya kuma amsanta yana nan. Lallai ita wannan baiwar Allah Sayyada Farida da ka ji na yi mata bege, don ba zan ce waƙa ba, don bege ne ni na yi. Lallai na mata bege ne ta wasu dalilai daga ɗaya zuwa uku. Dalili na farko shine ita wannan baiwar Allah Sayyada Farida da ka ji na yi mata bege, sayyada ce kuma masoyiya ce kuma ahali ce a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan aka ce ma ahali, ina nufin jika.
To lallai wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya bani sha'awa, ya burge ni, na yi mata bege a matsayarta na Ahlul Baiti, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine dalilin da yasa na yi mata bege.
Akwai wasu baitoci da kai amfani da su, ko in ce kalamai da kai amfani da su, wadda ba kasafai ake samun mawaƙa mawaƙa, ba ma 'yan bege ba, mawaƙa su yi amfani da waɗannan salon waƙoƙi da kuma kalamai wajen yabon wani daga cikin al'umma.
Na'am.
Menene ya ba wa Alhaji wannan kuzari, baicin ga abubuwan da ka lissafo a baya na cewa wannan abubuwan su ne take da shi ya sa kai wannan waƙa? Menene ya sa Alhaji ya ɗauki wannan salo na mata wannan waƙa har yake ambatan cewa tana da kyaututtuka na kujeran hajji da sauransu? Shin akwai yaƙinin an taɓa gani ko an ba wa shi Alhajin Fada wannan ɗanɗanon abubuwan da take yi ne ya sa shi ma ya sa ta a cikin wai surka wannan a waƙa?
Na'am, alhamdulillah. Lallai ka yi tambaya kuma a nan ma, kuma lallai dole in ƙara baka amsa akan wannan abun da ka tambaya. Lallai akwai lokacin da aka yi wani babban taro a Gombe. Taro ne aka yi na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Taro ne aka yi shi na musamman, sai aka gayyace ta. Ni ma aka gayyace ni, sai na je wannan taro. To lallai lallai a wannan taron ne na ga wani alkhairin da matan nan ta yi a wannan guri. Na ji daɗin wannan hidima da ta yi a wurin taron Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ji daɗi fa ba sosai ba. Bari ma nan sassan mu jihar Adamawa ma akwai ta fanni inda take ƙoƙarin hidimtawa marayu, tana taimakawa marasa ƙarfi, har da masu uban ma dai tana taimakon su sosai. To ni kuma a matsayina na mawaki, na ga bani da wani dama da gudunmawa da zan iya bata. Shine na zauna na yi nazari, na ce to wannan ita ce hanyar da ya kamata ni kuma in bata gudunmawa na a matsayina na masoyinta, masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin wakan ina ce, kyauta kike ko yaushe, kuɗi, gida har mota, har kujerorin hajji kike rabawa mutane domin su je su ziyara gurin Rasulallah.
Har kujerorin hajji kike raba wa mutane domin su je su ziyara gurin Rasulallah. Yau tambura zan doka wa Sayyada Farida mai san ma'aikin Allah, sannan ki yar gatan Allah, sannan ki yar gata.
Alhajin Fada ya taɓa zama da ita wannan bayar Allah akan wannan hidima da ya mata?
Eh to lallai ba mu taɓa zama na musamman mun zauna akan yau mun zauna ne mun yi wani hira na daban ba. Lallai na taɓa zuwa sau ɗaya, na je na gaishe ta a farfajiyanta a wani wurin masana'antar da ta buɗe, sabon guri ne. Na je na gaishe ta lillahi fillahi wa rasulihi, muka gaisa, ta karrama ni, ta karɓe ni da girma, kuma na ji daɗin kuma da ta karrama ni gaskiya. To daga baya ne da na dawo, wannan abun ne ya ƙara ban sha'awa, na ce to lallai lallai ni kuma sai na bada gudunmawa ta ta hanyar fasahar da Allah ya bani, har na zo na yi wannan waƙan da ka ji, insha Allah.
To sake taɓa mana wasu daga cikin baitin cikin wannan waƙa a alabashi ta yi masu kallo wanda muka sa musu mun ɗan ɗanɗana musu zuman ne, ban ba su sun sha ba.
Na'am.
Taɓa mana wani baiti a cikin waƙan nan da kai, ta yi akwai wasu baitoci da kai amfani da su, kalaman da kai amfani da su a cikin waƙar wadda kai kanka ka yi mamakin yadda waɗannan fasahan kalamai ɗin suka fito maka.
Gaskiya ne. Lallai akwai wani baiti da na faɗa, baitin gaskiya ina jin daɗin shi. Ina faɗa a cikin baitin: ga kurjini da kamala, sannan tana da karamci a gurin bayin Allah. Kuma ga rikon addini da makarimul akalaki, domin ku ba ta da matsala. Baya take goya marayu har mai ubankin goya, ga nafila da farilla. Sannun ki jinin kasaita mai rabon dukkan kairi, sha ambato da kirari mai san Rasulallah.
Shin Alhajin Fada na da sha'awan ya ci gaba da rera waƙe ga al'umma, a taɓa bege, a taɓa yaba mutanen daga kan ita Sayyada Faridan, ko kuma a'a, Alhajin Fada dai ya tsaya daga yabon ita Sayyada Farida, ba zai yabi wasu ba?
In na fahimci tambayanka a nan da kai dai, kana nufin ko zan ci gaba da irin waken siyasa ko na Hausa ko wasu waƙa dai na soyayya makamancin irin su, ko shine tambayanka ba? To lallai ba da sha'awan yin wakan siyasa, kuma ba da sha'awan yin waƙa na Hausa ko na soyayya makamancin wasu wakoki na duniya. Lallai ni kamar yadda na tun da na tashi a rayuwata, Ina sha'awan na yi bege ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma cikin hukuncin Allah sai ya bani fasahan na iyata har nake rerawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bege har zuwa lokacin da na riski ita wannan baiwar Allah Sayyada Farida.
Da ƙarshe, menene sakonka ga ɗumbin al'umma da kuma sauran matasa 'yan uwanka masu tasowa akan wannan sana'a ta bege da kuma waƙa?
To lallai shawaran da zan bayar ga matasa irina masu bege, ko in ce sauran mawaƙa, duk da dai ni ta fannin begen annabi nake. To shawara na ga mawakan annabi, ina ba su shawara kada wani ya ga wani yana da dukiya ya ce zai canza harshensa ya juya ta daga kan yabon annabi ya koma ga yabon wani. Ban ce yabon wani laifi ba ne, amma kasancewa in ka ɗauki hanya ɗaya to ka tafi a kanta. Wanne ne hanya ɗayan nan? Hanya ce ta waƙa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ka tsaya akan tafarkin, kada ka kauce. Duk abin da ake buƙata na duniya, to ina mai tabbatar maka da yaƙinin za a samu akan wannan hanya. Amma kaga shi manzon Allah in kana masa, Allah ne zai biya ka. Manzon Allah in yadda da kai, komai ka samu. Shi mutum kuma da kake tunani in ka masa waƙa nan gaba, yau idan ya baka, to wallahi gobe sai ya maka gori. Shi ko manzon Allah baya kyautansa da gori. Idan ya baka ka daɗo, zai ƙara maka. To wannan shine shawaran da nake bawa matasa irina masu sha'awan shigowa hanyar begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su riƙe wannan, wallahi zai amfane su insha Allah.
Masu kallo, a wannan muka kawo ga ƙarshen tattaunawa da muka yi da wannan fasihin matashin mawaƙi a wannan shirin na matasar mu a yau daga wannan kafa ta Zich Online TV. Sai ku tare mu a shiri na gaba domin kallon wani mawaƙi ko kuma matashin mawaƙi ko kuma mai fasaha a fanni daban za mu kawo muku a cikin shirin. Fatan za ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa ta Zich Online TV. Alhajin Fada, Assalamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Allah kare ta da sharrin na dukan wani mai sharri don isar manzan Allah. Sannan ka haskaka lamuranta na alkhairi Allah don isar manzan Allah. Ba ta fushi da masoya, kullum ka ganta da fara'a, halayyar manzan Allah. Sannan ta baka ta ƙara, wallahi ba ta gori, halayyar manzan Allah annabi rasul.